الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode wa Allah da ya maimaita mana wannan zama mai albarka, wanda ƙarƙashin jagorancin Khalifa Alhaji Ibrahim Sheikh Abagwani ya ɗauki nauyi kawo karatuttuka masu albarka. Yau Allah ya maimaita mana, za mu ci gaba da karatun littafinmu na Riyadus Salihin. Za mu tashi hadisi na 33 a irin nawa bugun. Wa an Anasin radiyallahu anhu, daga Anas yaddar Allah ta tabbata a gare shi, ƙala ya ce, Marran Nabiyu sallallahu alaihi wasallam bi imra'atin tabki inda qabrin. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya wuce wata mata tana kuka a wajen wani kabari. Faƙala, sai manzon Allah ya ce mata, ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah ki yi haƙuri. Faƙalat ilaika anni, sai ta ce ka rabu da ni, ko ba ruwanka da ni. Fa innaka lam tusab bi musibati, domin ba a samar maka da irin musifar da aka same ni da ita ba. Walam ta'rifhu, amma fa bata san manzon Allah ba ne. Domin a ruwayar Muslim ya ce lokacin da aka gaya mata sai ta fara makyarkyata kamar za ta mutu saboda kunyar manzon Allah. Gaba ɗaya hankalinta ya tashi saboda kunyar manzon Allah lokacin da ya ce mata ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah ki yi haƙuri. Da ta ce ilaika anni, ka rabu da ni, bata san shi ba. Shi kuma a ruwayar Aba Huraira cewa ta yi wallahi lam arabtuka, lokacin da ta zo masa ta ce wallahi ban san ka ba ya Rasulallah. To shine a nan yake cewa walam ta'rifhu, amma bata san manzon Allah ba ne, shi yasa ta ce masa ka rabu da ni. Faƙila laha, sai aka ce mata innahu nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, wannan fa annabi ne tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Da aka gaya mata, to shikenan fa'atat baban nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, sai ta zo ƙofar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Falam tajid indahu bawwabina, bata samu masu gadi ba a ƙofar manzon Allah. Al'adar sarakuna, kafin ka gansu sai ka sha wahala, akwai masu hana a gansu ko? To abin da yasa ta zo da wannan kalmar ta yi mamaki. Ana kiran manzon Allah, manzon Allah, manzon Allah, ta san babban mutum ne. To amma sarakunan wannan lokacin, ina ga har na yanzu ma ko? Kafin ka ga mutum aiki ne. To amma ita da ta zo, saboda an ce mata manzon Allah ne, ta rasa inda za ta shiga, sai ta ɗebo ƙafafunta ta zo. Da ta zo ba mai gadi. Faƙalat lam a arifka, sai ta ce ban san ka ba ya Rasulallah. Kamar yadda muka faɗa a wani lokaci kuma cewa ta yi ma a wallahi lam arabtuka, wallahi ban san ka ba. Faƙala, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce innama sabaru indal sadmatil ula, abin sani haƙuri yayin kirmewa na farko ne. Musiba da ta same ka, a lokacin da ta same ka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati haza wa akhlif li khairan minha.
To wannan ladan da ake samu za ka same shi. Amma sai da aka zo ana ta baka haƙuri, ana ta baka haƙuri, ana ta baka haƙuri, ana ta rarrashinka, ana ta rarrashinka, daga baya sai ka ce ka yi haƙuri, ina wannan darajar da ake samu kai baka same ta ba. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, daga Aba Huraira yaddar Allah ta tabbata a gare shi, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ƙala ya ce, ya Allahu ta'ala, Allah maɗaukakin sarki yana cewa, ma li abdil mumini indi jaza'un illa iza qabadtu safiyahu min ahli dunya summa ihtasabahu illa aljannata. Wannan hadisi hadisi ne na alqudusi wanda manzon Allah yake karɓa daga ubangijinsa direct. Bambancinsa da alqur'ani, alqur'ani la yamassuhu illa almudahharun, sannan an turo mala'ika Jibrilu ya kawo masa, sannan dai harafi za a baka lada 10, sannan gashi nan dai yana da abubuwa da yawa. To amma shi hadisul qudusi daga Ubangiji zuwa manzansa, amma shi ba shi da wayannan sharuɗa na alƙur'ani, amma ya karɓa ne daga ubangijinsa. Ubangiji ya ce, ma li abdi almu'min indi jaza'un, sai ka ce jaza'un sakamako, ma bai zamo ba, li abdil mumini gabawa na mumini, indi a wajena, iza qababtu safiyahu, Allah ya ce yayin da na ɗauki abin da yake so, aka karɓe masa ɗansa ko ‘yarsa, min ahli duniya, daga ma'abota duniya, summa ihtasabahu, sannan sai yayi tsoro wurin lada. Kaga kamar wancan hadisi da muka fito kenan, lokacin da aka karɓe shi kawai, lokacin kawai kai haƙuri, ka san cewa inna lillahi ma a'da, sannan wanda ya baka ya karɓi kayansa, to kawai take sai ka samu haƙuri.
Ita na lokacin masa da ya rasu. Zan fara koyo a kashe bari na tsaya.
To shikenan, ka gani, summa ihta sabahu, sannan sai mutum yayi tsuwurwurin lada, to sakamakon bai zama ba illa aljannata, sai face aljanna. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi. Wa an Aisha radiyallahu anha, daga Nana Aisha yaddar Allah madaukakin sarki ta tabbata a gare ta, annaha sa'alat Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Nana Aisha ta tambayi manzon Allah an ta'un, game da annoba. Fa akhbaraha, sai manzon Allah ya bata labari, annahu kana azaban yab'asuhu Allahu ala man yasha'u. Ita annoba azaba ce wanda Allah yake aikowa wanda ya so. Faja'alahu Allahu, sai Ubangiji ya sanya shi rahamatan lil mu'minina, ita ta zamto rahama ga mu'minai. Annoba in ta zo ta samu mumini, to ta zama rahama a gare shi. Falaisa min abdin yaqa'u fi da'un, manzon Allah ya ce bai zamo ga wani bawa wanda ya afka cikin annoba ba, fayamkusu fi baladihi, ya zauna a garin da annobar ta same shi, sabiran muhtasiban, yana mai haƙuri, yana mai neman lada, ya alamu annahu la yusibuhu, ya san cewa la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahu, babu abin da zai same shi face abin da Allah ya rubuta masa, lahu a gare shi, illa kana lahu mislu ajari shahidi, face tunda ka zamto mai haka, annobar ta zo kai haƙuri ka zauna, to kana da kwatankwacin ladan shahidi. Imamul Bukhari ya ruwaito hadisi. Wa an Anas radiyallahu anhu, daga Anas yaddar Allah ta tabbata a gare shi, kala ya ce, samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ji ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kuli yana cewa, inna Allah azza wa jalla, lalle Allah mabuwayi maɗaukaki, kala ya ce, izabtalaitu abdi bi habibataihi, ya ce idan na jarrabi bawa na da abubuwan da yake so, idanuwa kenan ko, fasabara, sai yayi haƙuri, awwadtuhu minhuma aljannata, Ubangiji ya ce abin da zan musanyo masa daga rashin idanuwan nan aljanna.
In har mutum ya yi haƙuri, to Allah zai bashi sakamakon gidan aljanna. Shine zaka samu yawanci masu kacici kacici. Kwanan nan muna magana da wani malami, sai aka kawo irin wannan maganar akan cewa ka rasa zamowarka ɗa namiji mazakuta ko ka rasa idanuwa. Mafi yawan mutane sun tafi akan gara su rasa idanu, amma gaskiya ni bana ciki. A ni bana ciki. To dama mu almajirai ne, muna leƙawa muna karantawa. Ran da bamu ido, da me za mu yi karatu? A'a, ba haka, garan zauna fanko kawai. Wayannan da na samu ma Allah ya musu albarka. Wannan shine. To shine duk mutumin da ya rasa idanuwansa guda biyu.
Kamar kana kuma shekaran jiya aka yi wannan magana.
A kullum.
Wasu ido, wasu kuma masu idon dai a nan dai a lokacin kamar su suka biya.
To ai dama dukkanin mutane kullum wannan ai tsohuwan shekaru dubunnai a baya ai mutane sukan ce da ka rasa ido da ka rasa mazakuta. Sai ka samu wasu su ce kai gara su rasa ido, wasu su ce gara su rasa mazakuta. Amma gaskiya mu masu son idon fa mun fi zama kaɗan. Duk inda aka yi irin wannan zaka samu wanda za mu ce mu mun fi son idanunmu, gaskiya mun fi zama kaɗan. Kwanan nan na ji wani malami yana cewa ai akwai naƙasu. To ai rashin idon ni shine naƙasu a wajena. To sai a shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ya ce duk mutumin da ya yi haƙuri a dalilin rasa idanuwansa, to sakamakonsa gidan aljanna. Wa ana da ibni Abi Rabahin, daga Dawud dan Abi Rabah, kala ya ce qala li Ibnu Abbasin, dan Abbas ya ce mini radiyallahu anhu ma, yaddar Allah ta tabbata a gare su, ala urika imra'atan min ahlil jannati? A sai ya ce ba zan nuna maka mata wacce take ‘yar aljanna ba? Fakultu bala, sai na ce nuna min ita. Ƙala, sai ya ce hazihil mar'atu as-sauda'u. Kaga wannan baƙar matar, asalin sunanta ana ce mata Sufairatu. Sannan kuma kinayarta ana ce mata Ummu Zafara. Sai ya ce to wannan ita ce manzon Allah ya ce mana ‘yar aljanna ce. Domin me? A tatin nabiya sallallahu alaihi wasallam, ta je wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, faƙalat, sai ta ce inni usra'u, ana kada ni ya Rasulallah, wa inni atakashafu, kuma idan an kada ni tsaraici na yana bayyana ya Rasulallah. Fad'ullaha ta'ala li, ka roƙa mini Allah ya ɗage mini wannan cutar. Ƙala, sai manzon Allah ya ce in shi iti sabarti wa lakil jannatu. In kin so ki haƙuri, aljanna ta tabbata a gare ki. Wa in shi iti da autillaha an yu'afiyaki. In kuma kika so, to sai na roƙa miki Allah ya baki lafiya ki daina faɗuwa. Faƙala asbiru, tace nayi haƙuri. Faƙalat, sai tace inni atakashafu, sai dai ni kuma fa tsaraici na yana yayewa. Fad'ullaha Allah atakashafu, Allah atakashafu, ka roƙa min Ubangiji duk lokacin da wannan farfadiyar ta zo min ya zama kar a ga tsaraici na. Fada alaha.
Ciwon ta a bar ciwo amma dai.
Yawwa, a bar ciwon ta samu sakamakon aljanna, amma kuma a daina ganin al'aurarta. Sai manzon Allah ya roƙa mata Allah, sai kuma aka daina ganin al'aurarta. Wa nabi Abdurrahman, daga Abu Abdurrahman Abdullahi bin Mas'udin, shine Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, yaddar Allah ta tabbata a gare shi. Wannan Abdullahi dan Mas'udun a garin Makka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiwon tumakin Uqbatu a bayan garin Makka. Abdullahi dan Mas'udu sai suka haɗu da manzon Allah. Sai manzon Allah ya nuna masa mu'ujiza, sai ya karɓi musulunci. Ya yi hijira daga Makka zuwa Habasha, ya yi hijira zuwa Madina, ya je yaƙin Badar. Kasan yaƙin Badar yaƙi ne mai daraja, da shi aka yi bai'atul Ridwan. Kai almashahidu kulluha, dukkanin halartar yaƙi ya halarta. Sannan kuma Manzon Allah ya yi masa albishir da aljanna. Kuma yana bayan manzon Allah lokacin da aka yi sallah ƙiblataini, ana kallon Baitul Maqdis, an yi raka'a biyu, aka ce wa manzon Allah fa walli wajhaka shadaral masjidil haram, yana bayan manzon Allah. Da shi aka yi wannan sallah ƙiblataini. Sannan kuma yana da ɗaukaka a cikin sahabbai. Sannan bayan wannan, Abdullahi ɗan Mas'udu a kadimi ne na manzan Allah ɓangaren aswakin manzan Allah. Kadimi ne na manzan Allah ɓangaren takalman manzan Allah. Sannan kadimi ne na manzan Allah ɓangaren tsarkin manzan Allah a halin bulaguro. Yana da darajoji masu yawa. Ƙala ya ce, ka'anni anzuru ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar ni ina ganin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya haki nabiyan min al'anbiya'i, yana kwaikwayon wani annabi daga cikin annabawa. Darabahu qaumuhu, mutanensa sun buge shi, shi annabi. Fa'adamauhu, sai suka zubar masa da jini, wa huwa yamsahu dama an wajhihi, yana shafe jinin daga fuskarsa, wa yaqulu, yana cewa rabbi ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ka gafarta wa mutane na dan ba su san ni ko waye ba. Malamai suka ce annabi Nuhu ne, kuma ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wannan shafe jinin da yake yi, sunnar Allah ce, in ya bari jinin ya taɓa ƙasa, to wallahi sai an halakar da wannan al'ummar. Jinin annabi ku zubar masa har ya taɓa ƙasa, wallahi alƙawarin Allah ne sai ya halakar da ku. To wannan shafe jinin da yake yi saboda kar ya taɓa ƙasa, in ya taɓa ƙasa ya san Allah zai halakar da wannan al'umma. Kuma haka ya faru da manzon Allah, shi ma manzon Allah ya yi ƙoƙari ya goge saboda kar halakar da al'umma. Muna ga sai mu takaita zuwa nan ko? Wa abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Salati 10 ga annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Fatiha salatul Fatih. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatih. Amin ya rabbi. Za ka wuce? To Allah ya saka da alkhairi. Yanzu wannan mai namu din ba ya fi.